الصادق الوعد الأمين ومقداره العظيم. Baya yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa a wannan lokaci, a wannan rana mai albarka, ranar Juma'a. Muna roƙo Allah Tabaraka wa ta'ala ya bamu albarkan wannan rana. Wannan wani ɗan takaitaccen tsokaci ne zan yi game da shi wannan maƙiyin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam, wanda ya ɗaga tuta a kwanakin nan na cin mutuncin manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama da zagin iyayen manzo Allah da kafirta su, wanda kullum muna nasiha wa yan uwanmu musulmai, ba don komai ba don mu gudu tare mu tsira tare, da su lura da wannan mutumin. Shedan ya ba shi kwangilan rusa imani na al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya kuma ba shi kwangila na rusa ganin girman annabi da dukkan wani abu da ya shafi janabin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama a zukatan al'umma. Wanda muna faɗa, abin takaici da yake ilimi ya zamanto wato kawai a kwanakin nan ko a wannan zamanin ana ɗaukansa abu ne mara kima, har ya zama na irin waɗannan mutanen ana iya kallon su a kira su da malamai a cikin al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana iya kallon irin waɗannan mutane, Dr. Jaki, kamar Dr. Jaki dai, a kira shi wai da malami mai magana mai koyarwa a cikin al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga addini ya ci baya, an samu ci baya, an samu naƙasu. To, ala ayyi halin, namu dai faɗakarwa ne. Fa zakkirin ma anta muzakkir, lasta alaihim bi musaitir, illa man tawalla wa kafar fa yu'azzibuhu Allahu al-azab al-akbar, inna ilayna iyabahum summa inna alaina hisabahum. Namu bamu da wani abu banda mu faɗakar, mu nuna wa mutane ga daidai wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya haska mana, wanda Allah yana da rabo. Idan Allah ya mutum na da rabo sai ka ga ya bi. Amma hakikatan abin takaici ne ya zama na irin wannan mutumin har yana daga cikin waɗanda suke iya magana a cikin al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da sunan ilimi. Wannan ba ƙaramin abin takaici bane. Kamar yadda a 'yan gajerun mintukan nan da zan yi, insha Allah Tabaraka wa ta'ala, nake so in nuna wa mutane wato mizanin mutumin nan da ake magana, tunda na san na ga wani ɗan bidiyoyinsa da yi ta yawo a kwanan nan a TikTok, ana sa shi yana larabci, wanda har ya zama na alhamdulillahi waɗanda suke comedy da waɗanda suke ma ba malamai ba sun fahimci cewa mutumin nan bai da alaƙa da ilimi, lamin qaribin wala min ba'idin. Sun fahimci haka, bai da alaƙa da ilimi kwata-kwata. Sun fahimci bai da alaƙa da ilimi kwata-kwata. Don haka sai ya zama na an mai da maganganun san da abubuwan da yake yi kawai abu ne na comedy, na wasa. In yana larabci wai huɗu ba yake yi. Mutumin da yake cewa shi yana so ya kira ne da sunan sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yana so ya yi abu da sunan sunnar annabi, amma na farko huduban da yake ta saba wa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Huduba ce wanda a duk duniya ba hudubar da ta ƙunshi bidi'a, mummunan bidi'a irin tashi, saboda yanda manzo Allah yi daban da abin da shi yake yi daban. Mimbari ne ya mai da shi gurin hira, gurin tattaunawa da ɗalibansa, kuma hiran ba akan wani abu ba, a zaro wancan a ci mutuncinsa, a kama sunan wannan a zage shi, a yi wa mutane sharri, a yi wa mutane ƙage, a yi wa mutane ƙazafi iri-iri. Ba abin da yake yi banda wannan. To babban abin takaici shine wai ganin cewa an yi masa gyaran larabci, yadda mutane suka yi ta mai dariya, yau ma sai ya tashi wai zai yi huɗuban da larabcin, sai kuma ya yi kwaɓar da tafi wancan kwaɓar na farko ma lalacewa. Abun mamaki, abun mamaki kuma, wai mutum wai sunan shi dakta, daktarin digiri a Madina, jami'ar Madina. Haka dama jami'ar Madina take fitar da ɗalibai rubabbu irin waɗannan. Yanzu wanda ya je ya yi misali ya yi jami'ar Madina, ya je wata ƙasa ƙila ya yi daktarin, ya zo Najeriya ya yi karatu, amma ya rasa abin da zai fito wa mutane da shi da sunan ilimi, da sunan huɗu ba, sai irin wannan abin larabci wanda kwata-kwata idan karatu bai fita daidai ba, larabcin bai karantu daidai ba, Ina tambayan ku tsakani da Allah, in dai larabcin nan bai karanti daidai ba, karatun nan bai karanti daidai ba, to menene tsammanin ku saboda Allah? Menene tsammanin ku ga wanda kuma, wato Allah salli ala sayyidina rasulillah, ga abin da ake so a faɗa, karatu bai fita daidai ba, larabcin bai fita daidai ba, to menene tsammanin ku kuma akan wato wani abin da za a karanta don a fahimtar da mutane? Karatu bai fita daidai ba. Wannan shine abin da Larabawa suke da wani karin magana, wai ja a yudibbu zukaman fa auratha juzama. Ya zo ya warkar da kuturta, da ya zo garin warkar da kuturta kuma sai ya shigar wa wanda zai warkar da kuturta din, sai a ya zo ya warkar da mura, afuwan, garin warkar da mura kuma sai ya shigar da kuturta. To wannan shine abin da garin neman gira an rasa ido. Da haka wannan bawan Allah, mu muna maka nasiha da ka ji tsoron Allah. Akwai gurare da dama wanda Allah yake sa mutane su shahara. 'Yan komedi suna nan, in komedi ka koma za ka shahara. Ba lallai sai ka fito da sunan malinta ba, ilimin da baka da shi, baka san abin ba, ka fito ka zo ka ce za ka yi magana. Wannan cin amanan al'umman manzo Allah ne. Muna maka nasiha. Akwai 'yan komedi za ka iya shahara da su, akwai 'yan fim ɗin Hausa za ka iya shahara da su, amma ba sai ka fito ka ce za ka yi magana akan addini. Wannan ba ƙaramin cin amanan al'umman manzo Allah ba ne, ba ƙaramin cin amanan al'umman manzo Allah ba ne. Wannan muna maka nasiha, in dai ka ɗauka kana ganin nasiha abu ne mai kyau, to muna maka nasiha ka ajiye fannin karantarwa, ba naka ba ne. Yan uwa, dalla yana son ku tsaya ku saurari wannan abin na minti 2. Huɗu ba ce surutu kusan awa 1, amma huɗu ban minti 2. Saboda Allah, saboda Allah, wannan wani irin tunani ne? Ina yake so a kai al'umma annabi? Bari ku ji abin da yake faɗa, jama'ar annabi, bari ku ji.
Ma'asharal muslimin, inna aqidatana wa manhajana huwa tasdiqun nabi fima akhbara wa da'atuhu fima amara, la nukhalifuhu wa la nukazzibuhu, la nukhalifuhu wa la nukazzibuhu, bal ala ayunina wa ala ru'usina ala ma qalahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam.
Dan Allah yan uwa ku yi haƙuri idan kun ji me ya faɗa a nan. La nukhalifuhu wa la nukazzibuhu, to mu je an fita. Bal sai ya ce bal ala ayunina wa ala ru'usina wa ala sam'ina ne, ce ko me? To me kenan? Ala ayunina wa ala ru'usina ala sam'ina, me ala ayunina din wa ala ru'usina wa ala sam'ina? To duk ba wannan ba ne bala'in. Bari ku ji abin da zai saka kai ka ji kaman za ka yi hawaye, wai malami al'umman manzo Allah shi yake wannan maganan. Bari ku ji abin takaici, bari ku ji.
Wala nashukku wala nu'aridu wala nukazzibu, nahmilu aqwal an-nabi ala zahiriha bila tamsilin bila tashbihin wa bila ta'tilin, namurruha kama ja'at, namurruha ala zahiriha biduni tawil, nu'min anna lillahi.
To yan uwa, dan Allah, dan Allah, dan Allah, dan Allah, dan Allah, yan uwa ku ji. Nahmilu aqwalan nabi sallallahu alaihi wa sallama ala zahiriha kama ja'at. Kalma ku ji, namurruha kama ja'at, namurruha ala zahiriha, namurruha ala kama ja'at, namurruha ala zahiriha. Wannan wani irin larabci ne? Ya ma za a yi ma ya fassaru? Ya ma za a iya fassaru? Dan Allah, wai dokta ne fa, dokta ne a ɓangaren musulunci. Na murruha baya iya bambance tsakanin marra ya murru marran wa mururan, baya kuma iya da tsakanin kuma a marra yumirru imraran, baya iya bambancewa, ba dabdi. Marra ya shige, ya murru yana shigewa, sai ya zamanto marran wa mururan masdari.
Ko kuma amarra ya tafiyar, yumirru yana tafiyarwa, imraran tafiyarwa. To su malamai suna maganan ayat mutashabiyat sukan ce numirruha ala zahiriha, numirru, shi kuma sai yake cewa namurru. Maimakon numirru muna tafiyar da ita ala zahiriha, shi kuma sai ya ce namurruha muna tafi, muna shige ta, namurru muna shigewa ha ita. Kuma a nan ɗin ka kaddara ma kalmar namurru yanda ya faɗa ɗin, shi marra a larabci, marra a larabci a galibin guraren da yake zuwa in zai yi ta'adiya, in dai bai zo lazimi ba, in ya zamanto muta'addi, to sai ya yi ta'adiya da harafin ba'u ko ya yi ta'adiya da harafin ala. Marartu bi Muhammadin, sai ka sa bi, kaga ya yi ta'adiya da harafin ba. Ko marartu ala aqwamin, na shige wasu mutane, sai ya yi ta'adiya. In dai zai yi ta'adiya to da harafi yake ta'adiya na marra din fa da ya faɗa. Amma ba a cewa na murruha. Me na murruha? Wannan babu shi a larabci, hauka ne kawai, rashin basira ne, rashin tunani ne, rashin karatu. Na murruha kuma wai dakta, dakta arabiya, na murruha, na murru maimakon numirruha, shi kuma yana cewa na murruha. So uku yana maimaitawa, so uku, dan ka gane ba kuskure ba ne, rashin iyawa ne. Domin akwai subutan harce, babu shakka akwai lokacin da mutum zai yi kuskure. Wannan idan ya yi kuskure, mutum ya yi kuskure, to wannan ba wani abu bane. Kuskure kowa yana yi, ina yi, kana yi, malami na na yi, malamin ka na yi. Amma in mutum ya yi kuskure, an san kuskuren iyawa ne, wannan labas. Amma wannan fa ba kuskuren rashin, ba kuskuren abin nan bane, kuskure ne kawai na balidanci, bai yi karatu ba, bai san me yake yi ba. Na murru, dakta abadi, kai karatu a Madina ka dawo kana ce mana na murruha. To ba gwanda ka koma comedy ba kawai? Ba gwanda ka koma comedy ba, ya fi maka alheri. To wannan kuma shine ake tunanin, mutane suke tunanin zai sada su da addini, shi zai kare su. Na murru haka ma ja'at. Wanda ya fara dan haya Islamic ya kamata ya wannan dakikancin, bai san bambancin marra da amarra ba, marra ya murru, marran wa mururan. Bai kuma san bambancin amarra yumirru imraran ba. Saboda Allah, saboda Allah, kuma wai dakta. Sai sa ba abun mamaki bane ni da naga wasu suna ta ɗora bidiyon larabcinsa haka suna ta dariya, na ce eh lallai wannan ya cancanta. Da na ji wannan abin nashi na ce a to lallai ya cancanta a yi masa dariya. Na ji shi ma hadisin manzo Allah ma bai iya karantawa ba, yana min husnil islamil mar'i, wallahi haka yake karantawa, min husnil islamil mar'i. Tasawwar malamin musulunci kana min husnil islamil mar'i, ana min husni islamil mar'i, kai kuma kana min husnil islamil mar'i. To kuma waɗannan waɗanda ba su yi karatu ba, ɗibgaggu wanda ba su san me suke yi ba, su suka ɗauka a mazaunin malami, dakta, dakta. To wani irin dakta, saboda Allah? Common mistake irin wannan kuma dole ne ka yi da larabci. In ba za ka yi larabcin ba, ka bar wani ya yi sallan mana, kai ka zo da sunan shirme ka yi ta shirmanka. To shine abin da yake faruwa, shine abin da yake faruwa. Wani kuma yanzu wannan an gaya mai, an yi mai gyara, yana jin haushi. Bari ku ji, ba ma akwai wannan kun gani, na san wannan kan in zai maimaita so 100 ba zai iya bambance tsakanin marra da amarra ba, ba zai iya ba. Amma bari ku ji larabcin da yan ibtida'iyya ma sun san wannan abin kwaba ne. Bari ku ji kuma har ita kalmar namurruha din zai maimaita, maimakon numirruha zai ce namurruha. Bari ku ji, yanzu zai maimaita, bari ku ji, eh bari ku ji.
Ainaini wa qadamaini wa yadhak wa yaskut wa yaghdab wa yafrah bila tawil. Kayfa yadhak? La nadri, li'annahu lam yu'allimuna kayf yadhak. Lahu aynani aw aynayni, wa ma hiya? La nadri, lam yu'allimuna, lam yu'allimuna kayfiyya. Nahnu la na'lamu al-kayfiyya, walakin nu'minu biha kama ja'at, nu'minu biha kama ja'at wa namurruha kayfa ja'at. Hadhihi aqidatuna. Allahumma izzina bi izzati al-islam, Allahumma izz al-islam wal muslimin, wa azil ash-shirka wal mushrikin. Da addin wansur ibadaka salihin.
To yan uwa, kun ji mutumin fa.
Lam yu'allimuna, haka fa lam a jikin fili mudari'i, amma a maka masa don ma lam yu'allimuna. Haka dama ka'idar take, lam yu'allimuna ne ko lam yu'allimuna, saboda Allah. To kuma irin waɗannan su ne masu karantarwa al'umman manzo Allah. Ba dole mutanen mu su shiga garari ba, ba dole wannan ya kafarta iyayen annabi ba, ba dole ba. In dai irin waɗannan su ne masu karantarwa, ba dole ba. Namurruha kama ja'at. Kuma yana faɗa cewa wai yana maganar cewa mu ba za mu yi tawili ba, mun yi imani Allah yana da hannu, yana da kafa, yana dariya, yana fushi. Kaga yadda ya suranta maka mutum, sai ya ce maka wannan shine Allahnsa. Ai ba ka ce mutum ba, ga wani abu mai fushi, mai dariya, mai kafa, mai hannu, har da kwanji, da nuna kwanji, har da nuna yatsu, yana da yatsu. Haka yanda ya nuna, na nuna muku ɗin nan, haka ya nuna. Sannan sai ya ce kuma ya haka Allah yake. To da Allah wannan yana buƙata ya ce maka gunki yake bauta? Kai ka san gunki yake bauta. Wallahi allazi la ilaha illa huwa, gunki yake bauta. Ba za mu yi tawili ba, ba za mu yi tawilin kalmomin da suka zo, ayoyin da suka zo da kalmomin hannu ko kalmomin kafa ko kalmomin kaza, ba za mu yi tawili ba. To kaga tun daga nan zaka gane yanda yake cewa zai tafiyar. Ni ko sai in iya baka ayoyi alqur'ani, baka isa ba sai kai tawilin su. Kowaye kai, baka isa ba kawai. In ka basu a zahirin su zaka zama arni. Suna nan da yawa a cikin alqur'ani. Misali, innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Wanda suka yi maka mubaya ya Rasulullahi, suka gaisa da kai, sun yi gaisa da Allah ne, hannun Allah akan hannunsu. Tafaddal, da annabi suka gaisa, Allah ya ce hannun Allah. Zo ka ce annabi ya zama Allah, ko ka ce sahabbai sun gaisa da Allah. Kar ka yi tawili in ka isa. Zo ka fassara, zo ka fassara. Ko yanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Kar ka yi tawili. Mun fi dan adam kusa da wannan mazinaciyar wuyan nasa, wannan jijiyar wuyan nasa, mun fi shi kusa da ita, yanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa. Zo, kar ka yi tawili, ka batta haka, ka batta haka. Ayoyi da dama suna nan, baka isa ba. Wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulihi summa yudrikul maut faqad waqa ajruhu ala Allah. Wanda ya fita daga gidansa zai yi hijira, zai tafi gurin Allah, zai tafi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai mutuwa ta riske shi akan hanya, Allah ya ce ladan hijiransa yana wajen mu, za mu bashi ladan hijira. Allah ya ce alqur'ani zai yi hijira ya tafi gurin Allah, ya tafi gurin annabi. Zo ka gaya mana yake hijira ya tafi gurin Allah, tunda kai Allah ka a sama yake ai. Kawai a nan ka takure shi, ka ce Allah kawai yana sama ne. To Allah kuma ya ce za a yi hijira a tafi gurinsa, to ya za a yi hijira a je gurin Allah? Kar ka yi tawili yanda ka faɗa, kar ka yi tawili, zo ka fassara in ka isa ka gani ko za ka zauna lafiya. To kar kuma a shiga hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suna nan da dama, ayoyi da dama, yanda Annabi Ibrahim yake faɗa, inni zahibun ila rabbi, zan tafi gurin Ubangiji na. Zahibun ila rabbi, daga Iraq ya tafi Filistin. A dama a Filistino Allah yake da ya ce zahibun ila rabbi. Kar ka yi tawili, zo kar ka yi tawili. Ko jirgin Annabi Nuhu da Allah yake ce masa tajri bi ayunina, jirgin tana tafiya da idanunmu, akan idanun Allah take, Allah yana da idanu. Malam me namurruha kama ja'at namurruha, wannan irin jahilci ne. Waɗannan kuma su zama su ne masu karatu, masu magana a al'umma annabi, har a tsaye ana sauraron su. Kaga dole kawai jahilci yayi yawa a cikin mutanenmu, rashin basira yayi yawa a cikin mutanenmu. Hadisai kuwa ga sunan kaca kaca, baka isa ba. Ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in mimma aftaratu alayhi hatta uhibbahu, fa iza ahabbtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa rijlahu allati yamshi biha wa yadahu allati yabdishu biha. Allah ya ce ba nan ya kusance ni da nafilfili, zan zama jinsa, in zama ganinsa, in zamo hannunsa, in zamo kafansa. Kar ka yi tawili, zo ka fassara in ka isa. Ko hadisin Muslim, annabi ya ce idan mutum ya yi sadaka, ya ce sadakansa tarbu fi kafin rahamani, tana girma a tafin hannun Allah. Haka Allah, haka zaka fassara tafin hannun Allah a zahiri zaka bashi? Yaya zaka yi? Nan jahilci kawai yana damun ku. Da haka yan uwa, wallahi ku gudu da imaninku. Waɗannan mutanen, wallahi allazi la ilaha illa huwa, ba musulunci ba ne a gaban su, ba damuwansu Annabi Muhammadu ba, ba su da alaka da musulunci lamin qaribin wala min ba'idin. Mutumin da yanda wai mutumin da bai iya bambance tsakanin marra da amarra ba, da yamurru da yumirru, da marran wa mururan da imraran, bai da bambancin wannan, wai shine yake magana. Sal Imamu Suyuti suna magana yake magana, wai shi yana koyar da sunnar annabi. Daƙiƙi irin wannan, daƙiƙi irin wannan, ɗalibanmu 'yan sakandare bayan da ya yi irin wannan kwaba.
Su suke shi yake irin wannan maganan. Wai kuma dakta ya je Madina, ka je ka gama cinye musu kaza kawai ka dawo abinka, ka zo kana ta kuma koyarwa mutane kawarijanci da wahabiyanci da kin annabi. Wai wannan shi yake magana akan iyayen annabi yake kafirta su. Kuma a samu wasu munafukai a cikin wahabiyyan fasikai waɗanda ba sa tsoron Allah, ku fito ana wannan maganan. Mu ba ma san jin wannan maganan, ba ma so. Wato shikenan a yi shiru a bar shi shi yayi ta kafirta iyayen annabi, shi kuke son ji. Mu da muka fito muke ba iyayen sayyidina Rasulullahi kariya da nuna iyayen sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yan aljanna ne, ba kwa son ku ji namu, amma shi da yake kafirta iyayen annabi kuna son ku ji nashi. Wannan wani irin musiba ne, wani irin bala'i ne ya samu mutanenmu, wani irin musiba mutanenmu suke ciki. Mutum ya kafirta iyayen annabi, ku bi shi kuna jinjina masa, kuna ɗaga masa hannu saboda ya kafirta iyayen annabi, ya ce iyayen manzo Allah wuta ne, kuna jin daɗi saboda ba kwa son a yi ta maganan, saboda jama'a duniya yanzu ta gano ku, ta gano ku tatattun makiya manzo Allah ne. Ba ku san annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ba ku san sayyidina Rasulullahi. Da aka ba kwa son a yi maganan, duniya za ta iya gano asirin ku yana tonuwa. Sai aka je aka samu wani talatalo, wani talatala a Kano, wai yana nan wani honorable ya saba da zagin yan Kwankwasiya saboda shi yana Gandujiya. Kawai shikenan wai zo wai zai karanta wai Jawahirul Ma'ani da Al'uqudud Durriya. Daga farko tashin farko Jawahirul Ma'anin kawai sai ya ce wai na Muhammad al-Bakari. Wai sai ya ce Jawahirul Ma'ani na Muhammad al-Bakari, bai san ma wa ya rubuta littafin ba. Sannan ya ɗauko Kashful Hijab, ana karatu farko an ce Kashful Hijab an manta laƙa ma Sheikh Tijjani min al-Asab, an ce Kashful Hijab, ya ce wai wannan wani kashafi ne aka yayi, bai san sunan littafi ba ne. To irin waɗannan. To amma dai alhamdulillah akwai Sheikh Abbas Sadauki yana nan, ya ce zai dan mammoɗe kansa, kuma ba wani abu ba ne, diversionary tactics ne, diversional tactics, su kawo cewa za su karanta Jawahirul Ma'ani da Uqudud Durriya saboda a bar yi wa mutane bayanin cewa su makiya annabi ne, tunda mutane sun gano su. Sai suke ƙoƙarin su yi ma mutane wayo, a bar nuna wa mutane su makiya annabi ne, bari mu ɗauko da Jawahirul Ma'ani, mu kuma sai mu bi ka du, a wallahi Shehu Tijjani ya ce, wallahi Shehu Tijjani bai ce ba, wallahi Ibnu Taymiyya ba ka yake ba, wallahi Ibnu Taymiyya ka yake. Kaga an ɗaga mu daga kan wannan topic din na ba iyayen annabi kariya. Muna nan ba yanda za mu je. Kawai su je su ɗauko wani malam Jismul Bighali wa Ahlamul Asafiri, jikin alfadari amma hankalin tsuntsaye, tala-tala, kawai ka zo kana wai kai zaka karanta Jawahirul Ma'ani, littafi baki ma baya iya karantuwa daidai da irin wannan mai marra na murru haka ma ja in tabihu tabihu. Jahilci irin wannan jahilci Allah ya raba mu da shi, Allah ya raba mu da shi, Allah ya ganar da su, Allah ya sa su gane. Yan uwa, ku riƙe annabi. Waɗannan mutanen yanda aka faɗa, du'atun ne ala abwabi jahannama, man ajabahum qazafuhu fiha. Masu kira ne a ƙofar jahannama, duk wanda ya amsa musu wallahi sai sun jefa shi. Duk wanda ya amsa musu sai sun jefa shi. Masu kira ne a wutan jahannama. Da haka dole ne kowa ya guji waɗannan mutanen. Ku riƙe annabi, ku so annabi, ku kankama annabi, ku riƙe iyayen annabi, ku girmama iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda baya girmama iyayen annabi dan wuta ne. Kuma ta yadda aka gane ba su da imani, ba su san annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah ya uwa, ku ɗauki wannan misalin a abin da ya shafi haddi a musulunci da abin da ya shafi hukunci na idan an kama mutum ya yi zina ko ya yi wani abu. Duk abin da ya shafi haddi, manzo Allah ya ce idra'ul hudud bishubuhati. Idan kun ga wani shubha ya shigo, za a tsayarwa wani haddi, sai aka samu wata shubha guda ɗaya, manzo Allah sai ya ce to ku kawar da wannan haddin saboda shubha guda ɗaya da aka samu. Misali dan ku gane abin, mutum ne, Allahumma salli ala sayyidina Rasulillah, Allah ya tsare mu, an kama shi yana zina. Da aka kama shi yana zina, mutum huɗu ɗin nan sun gan shi, amma na cikin hudun sai ya zo ya ce wallahi ni dai na gan shi, na gan su tsirara, amma ban gan su suna tarawa ba. Kaga shi ba ta shigo. To ukun can fa duk kawar da su za a yi, a ɗauki shaidan wannan saboda a ture haddi da shubha, saboda musulunci baya son wannan. To kiyasi akan wannan shine, ana maganan iyayen sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai ka ji wani ya zo yana magana cewa yana kafarta iyayen annabi, yana tura su wuta. Sai aka samu ya kawo, ka kaddara ya kawo hadisai 100, ya kawo ayoyi 100 wanda yake karfafar ra'ayinsa misali.
Na cewa iyayen Annabi ga yanda suke, sallallahu alaihi wasallam. Sai aka samu wata shubuha, ga wata aya ƙwaya ɗaya ko wani hadisi ƙwaya ɗaya wanda ya nuna iyayen Annabi ba sa wuta. In kana ƙaunar manzo Allah, wanne zaka ɗauka? Wannan shubuha zaka ɗauka saboda karewa Annabi mutuncinsa, wanda ma ba kowa ba musulunci an ce zaro ludu da bishuba, ballantana ka sa iyayen Annabi a wuta da shuba. Hadisin da ana ce maka ya ci karo da Alkur'ani da da'awan ƙarya, wai kai kana bin Annabi, ana ce maka abin da kake da'awan akai yana ƙaryata maganan Allah, amma baka damu ba. Muslim ya fi maka Annabi, Muslim ya fi maka Alƙur'ani. Ana ce maka abu yana ƙaryata zancen Allah, yana ƙaryata ayoyin Alƙur'ani ƙarara, amma ka dage Muslim ne ya rawaito. To da haka kuma ake so a farauci imanin mutane. Haka innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun, gaskiya a bayyana take. Allah tabaraka ta'ala ya riga ya gama mana bayanin komai. Wanda zai gane waɗannan mutanen, ya gane matafiyansu, ya san ina suke, ya bi, ya san meye matsayinsu. In ka bi su, ka san akan wani hujja ka bi su. Wannan shine kawai magana. Amma waɗannan mutane ne da ba sa ƙaunan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba su tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba sa son Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wallahi ba su da alaka da Annabi, ba sa son Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ba su ganin girman Annabi, ba su ganin darajar manzon Allah. Kuma da irin wannan jahilcin, mutumin da baƙin jahili irin wannan kan mimbari, wai shi yake kafarta iyayen Annabi, shi yake kafarta iyayen Annabi. Wannan abu da abincin rai da takaici, iyayen Annabi. Allah ya ganar da mu, Allah ya datar da mu, Allah ya sa mu dace, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya shirye mu da mu da su gaba ɗaya. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kasira. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.